إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يومنا 28 ga watan 12, 1444. Za mu tahi faslun idza kana fi a'dha'il wudu'i, idan ya kasance a gaban alwala aw ghairiha, ko wani gaban alwalar. Gaban alwala guda uku ne ko? Fuska gaba ɗaya, kai gaba biyu, hannaye gaba uku, kafa kuma gaba ta huɗu. To a ce a ɗaya daga cikin gaɓoɓin nan sai aka samu matsala.
Na'am.
Jurhun, ciwo ya same ka, ko kuma gurin da ba gurin alwala ba ne, ba gaɓoɓin alwala ba ne. Ina ne ba gaɓar alwala ba? Kaga ƙwanji gaɓar alwala ne? Cinya ba, ƙirji ba, baya, duk ba gaɓoɓin alwala ba ne ko? Wa kafa min gaslihi bil ma, kake jin tsoron wanke shi da ruwa. Kana jin tsoron wanke shi da ruwa, in ka wanke shi da ruwa za a samu matsala. In ka wanke shi da ruwa kana tsoron fawata nafsihi, za ka asara ranka, za ka yi taranka in ka zuba ruwa. Akwai ciwon da baya son ruwa? Eh? Akwai wanda ba a samun ruwa? Eh?
Wanda ba a samu.
Wanne ne?
Kamar targaɗe.
Kariya ba a samu ta ruwa? A'a, wai misali a ce an ji ciwon gashi a jikinka amma baya son, ba za ka yi wanka ka zuba man ruwa ba.
Kamar rauni.
Kamar wuta ma shi ma ba a cika sa ruwa.
Ita wutar? Ai kuma idan an sa magani ko ita kuma wutar ana ganin ana yin ta in aka zuba ruwa, ai ko salamsa ce ta taba kan ne kai sauri ka zuba ruwa ai ba ta yi ba ko? Ne ka zuba wani abu mai dan sanyi.
Ba ma ko raunin kuma da malam ana zuwa ruwa zai
Eh?
Raunin da ana yawan zuba ruwa ba zai warke da wuri ba.
Ba zai warke da wuri ba, sai dinga yin lema. Ita kuma lema takan sa kuma raunin ya dinga jikewa. Shi kuma ana so ya tsantsame, ya bushe, ya kame ko? To kana tsoron in ka zuba man ruwa za ka yi taranka. Au fawata na manfa'atin, ko kuma za ka rasa wani sashe mai amfani a jikinka. Zuba man ruwan ɗin zai jawo ma wata matsala. Kuna ji ko? Au ziyadata maradin, ko kuma zai ƙara ma jinyar. Jinya za ta ƙaru. Au ta'akhkhura bur'in, ko zai jinkirin warkewa. In ka zuba ruwa to za a samu jinkirin warkewa, zai jinkiri ciwon naka. Au hudusa maradin, ko kuma zai haifar ma da rahin lafiya. In ka zuba ruwan to zai samar ma da matsala. Fa innahu yamsahu alaihi, sai kai shafa a kansa. Da haka idan da ciwo a nan ɗinka kana ganin in ka kwara ruwa za a samu matsala, sai ka ɗan jika hannunka da ruwa, sai ka ɗan shafa gurin, kenan kun rabu lafiya. An gane ko? A gaban alwala ba kenan, ka zo kana alwala to matsalar a hannunka ne, da ka zo sai ka shafa gurin, shi kenan kun rabu lafiya. Fa in lam yastati al masha, idan ba za ka iya shafa gurin ba kuma ba zai taɓa ruwa, ba zai taɓa shi ba, Kuma in ka shafa ma za a samu matsala. Masaha alal jabirati, to sai a barbaɗa magani akan ciwon, sai a shafa akan magani.
Na'am.
Kun bayyana ku? Wahiyar dawa, in baka san jabira ba, ita ce addawa'u alladhi yuj'alu alai, shine maganin da ake barbadawa akan ciwon. To shi sai ka shafa akan maganin, ko maganin koda bayan ka yi shafa akan maganin, maganin ya kwakwabe ya faɗi, to ba za ka sake shafar ba.
Na'am.
Wasu kuma suna ganin sai ka sake, in ka mai da maganin ba sai ka sake shafar ba. Wasu kuma suna ganin sai ka sake shafar. Kaga kenan ciwo ne a gaban alwala, amma ba za a zuba man ruwa ba. In an zuba man ruwa za a samu matsala. To a yi shafa a kansa, ka ɗan jika hannunka ka shafa kan ciwon, shi ma ba zai taɓu ba. To ka bari an barbaɗa magani sai ka shafa a kan magani, shi ma ba zai taɓu ba. Fa in lam yastati masa alaiha, idan har ba zai iya shafa akan maganin ba, to kaga abin da za a yi ne almasaha alal isaba, sai ka samu kyalle ka naɗe ciwon, sai ka shafa akan kyallen. Shi kenan ba? Kaga ba duk yadda za a yi sai addini ya samar mana mafita ko? Su ko shugabannin zamani shine duk yadda za su yi, su mafitar suka sani. Amma komun kukan da za ku yi yanzu fa, bayan an ƙara kuɗin man fetur, dala ta tashi, kuma yanzu har ila yau sai aka lallaba, kai mutanen nan ma da mugunta su, sai suka lallaba, sai suka ƙara kuɗin haraji na kamfanoni.
Na'am.
Kaga kasurgumin ɗan kasuwa ɗan kwata yana ya zo yana kuka yana cewa wannan haraji da aka ƙara ya yi yawa. Ai kaga to in aka ce, in suka ce su kuma za su yi aikin sai sun fitar da wannan harajin da gwamnati ta ɗora musu, to akan mu zai ƙare. Kwakwa?
Haka ne.
To su kuma sun suke abin ya ƙare akan nan. Yanzu harajin da kashi 24 ake biya, yanzu kashi 26 ne da yan ɗigo an ƙara. Amma su kaga Kenya a kan ƙarin harajin zanga-zanga suka yi ta yi da shugaban ƙasar ya je. Mu kuma musamman an ƙara bayanan ruwan mu da wuya ta wuya ma mu mun yi zuba musu idanu. Ko ba gaba ne ba? Da wuyar ta wuya mu mun rasa ma inda za mu kare. Da haka kawai su je su ƙara ta Allah ya kai mu can ba za mu yafe ba. Ko akwai mai yafe ba nan?
Babu.
Akwai yafe musu. To ka ji ba. To yanzu an ƙara haraji. To da me mutum zai ji? Ka ƙara haraji. Ma'aikata da suke nema a ƙara musu albashi ba a ƙara musu ba, kuma an ƙara haraji.
Kuma da kaɗan ta ƙara harajin nan ya ƙara wa alkama.
To alkama kuma alkamar me?
Da fulawa da siga.
Eh, komai sai an ƙara mar kuɗi. To kaga dai aka ce idan ba zai taɓa ruwan ba to a shafa a kansa. In shafar ma ta yi a barbaɗa magani a shafa a kan magani. In maganin ma ba zai taɓu ba a ɗaure gurin a shafa a kan bandeji, shi kenan ta yi a ji a yi sallah.
Na'am.
Walau ala za'idi gairal muqabil lil jurh. Karka ce ai ciwon yana nan. Kaga ai in za a ɗaure ba za a ɗaure iya nan ba ko? Dole a linko da inda ciwon da inda ba ciwon, duk abin da za ka yi da aka shafi duk inda bandejin yake nan za ka shafa. Ba za ka ce ai nan sai tun nan ne gurin ciwon, nan ba gurin ciwon ba. Inda aka ɗaure ɗin kawai nan za ka shafa. Kun bayyana ko?
Na'am.
Tunda in yi za a ɗaure ciwo yanzu, in ba a ɗauro da nan ba ya zai ɗauro? Haka ba zai ɗauro ba.
To dole kaga ya ɗauro haka kenan ko? To inda aka ɗaure ɗin nan zaka shafa, ko da nan ba ciwon, nan ne mai ciwon, amma nan ɗin ciwon nan ɗin ne yasa aka ɗaure, to da zaka shafa a kansu.
Na.
Mun gane ko? Ka fasdin, kamar shashawa. Me shashawa? Ba ku san shashawa ba?
Irin zanen da ake a jiki ko?
Eh?
Irin zanen da ake wa mata a jiki ko haka dai mutum ya sa alama jiki?
Eh, a ciki ko a ina?
Ko a fuska ma ana yi.
Yawwa haka. Ko a ƙirji. Mu a nan me muke ce masa? Balle-balle? Wa imamatin, to kaji kuma. Yanzu wannan an gane cewa idan mutum yana da ciwo, zai wanke ciwon, zai ɗau ruwa. In ba zai ɗau ruwa ya shafa akan ciwon. In ba zai ɗau shafar ma ya shafa akan magani. In maganin ma ba zai shafa, a ɗaure ciwon a shafa a kansa. Wani mutum ne aka ji ma ciwo kuma ga janaba ta same shi. Sai ya ce da ‘yan uwansa, ga janaba ta same ni, ya kuke gani? Suka ce kawai ka yi wanka. Da yi wanka ya hiɗe ya mutu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai, sun kahe. Ai maganin jahilci shine tambaya. Da ba su sani ba, ai su ce mar ba su sani. Ai da su ce masa kawai ya ɗaure gurin ya shafa a kansa, shikenan. Ka ɗaure gurin ciwon kawai ka shafa a kan ciwon, shikenan. An kawo maka sassauci. Wa imamatin, da kuma rawani. Khifa bi naz'iha, kake tsoron cirewa, in ka cire zai warware. Ka san ba abin da mutane suka rena kamar rawani. In kai rawani yanzu ne ya dinga kallon ka ko'ina. To bare kuma a zo a dinga wani, in ka zo za ka yi alwala ma a wani guri kana da rawanin ka, za ka yi alwala, sai dinga ganin ya za a yi hukunci. In ba a hula ka yi ba, kaga za ka iya cire hular ka. Amma in rawani ne ka yi ka naɗa shi sosai, kaga in dai za ka ɗage shi sai ya kwanci. To kuma duk inda aka ga rawani in ya kwance kuma za ka zo ka gyara, kuma an dinga zuwa ma a kewaye kama ana kallon ka. Gaba ɗaya kamar rawani kai ka ce ba mu ɗauke kamar, to rawani ne ka yi shi kuma kake tsoron in ka cire shi ma zai warware. To kai shafa akan rawani. Matuƙar kafin ka sa rawanin ka yi alwala. Don ka zo za ka sake alwala ba ka cire ba, ka shafa akan rawani. Kaga me ya fi addinin musulunci sassauci? Akwai? Ba abin da ya fi sauƙi. Na? Wa yushtaratu fil mashi al madhkuri, an sharɗanta a shafar da aka ce mutum ya yi, an yakuna jullu jasadihi sahihan, ya kasance akasarin jikin mai lafiya ne. Ma'ana gurin da babu lafiyar kaɗan ne, ko? Amma guri mai lafiyar ya fi mara lafiyar yawa. Au jarihan, ko kuma akasarin jikin duk miki ne, duk ciwo ne. Akasarin jikin naka duk ciwo ne. La ya tadarraru ila iza gasala sahih. Jikinka ba za ka samu matsala ba in ka wanke mai lafiya. Kun bai ko? Idan ka wanke mai lafiyar ba za ka samu matsala ba. Amma shi kansa mai lafiyar ma in wanke shi samun ruwa zai iya haddasa wani abu. To kaga ba za a wanke shi ba kenan ko? Ya kasance mafi rinjayen jikin mai lafiya ne, kuma ba za ka samu matsala ba idan ka wanke gurin lafiyar. Gurin da babu lafiyar ba zai taɓu ba. Fa in kana yatadarraru bi ghasli sahih, idan har zaka cutu, zaka sha wahala in ka zuba wa mai lafiyar ruwa, to mara lafiyar ma zai taɓu. Aw kana sahihu qalilan, Jiddan, ko kuma gurin mai lafiyar ma kaɗan ne.
Na.
Ɗan kaɗan ne guri mai lafiya. Kuna ganewa? Ka an lam yabqa illa yadun, kamar ba abin da ya rage a jikin naka sai hannu ne ya rage, ko ina ya samu matsala. Lam yabqa illa yadun. Ahine au kana sahihu qalilan jiddan, ko mai lafiyar kaɗan ne, gurin da yake lafiyar kaɗan ne, kuma kaɗan ɗan ma sosai, ɗan ƙanƙani. Ai mu a Hausa ƙanƙani sosai ko ɗan ƙanƙani, wane ne mi? Ɗan ƙanƙani ko? Da haka duk abin da ɗan Bahaushe ya ce ɗan, to ba yana nufin ɗan gidan ba ko? Yana nufin shi ɗin ne ko? A kansa wannan ake magana. In ka ce da mutum ɗan mai iyawa, kaga ai shi ne mai iyawar ko? Ba da iyayensa kake ba. Amma mubalaga ce ta Bahaushe da zai ce ɗan mai iyawa.
Allah saka.
Eh?
Ko a ce ɗan mai kirki.
Eh. To in mutum ya ce maka ɗan matsiyata da waye?
Iyaye ke wannan. Wannan da
Amma da kai magana aka ce saboda
Da iyaye ke wannan.
Eh?
Maganar akan ka ake, da kai yake.
Yawwa, da kansa, da kai da iyaye.
Da kai ne ka nuna matsaya wannan tsiyancin.
Kai ne ka nuna matsiya? Na haka ya ce ɗan matsiyata? Eh. To kenan idan mutum yaro ya kawo ƙarar ɗansa gurinka, ɗanka ya zo ya ce, "Baba," ko kai ne da matarka, ka ce mata ‘yar matsiyata. Sai aka zo gidanka a gurinka a matsayinta na ‘yarka ta zo ta ce, "Baba, ta ya ce muku, ta ya ce mun ma ‘yar matsiyata." To za ka ɗauka da ita yake ko da kai yake? Eh, za ka ɗauka da kai yake? Eh, a haika ce, ai ni ai ban nuna matsiyar ba, ke kika nuna matsiyar. Ya ce miki ‘yar matsiyata, ke ce matsiyaciyar ba ni ba. Amma ba a ƙasar Hausa da ƙyar za a samu mai fasara haka. In dai mace yarin ‘yarka ta zo ta ce ma ai mijinta ya ce masa ‘yar talakawa ko ‘yar matsiyata, wannan ina jin duk ana nufin iyayen kake ne. Eh. Amma yanzu mutum ne kace masa ɗan natacciya, ai kaga shi ne mai nacin ko? To ɗan ƙanƙani ko? Shi ne mafi, amma ba ka ce ƙanƙani sosai ba, ka ce ɗan ƙanƙani ya fi ko? To fa innahu ka an lam yabqa illa yadu, kaman ba abin da ya saura sai hannu. Ka an lam yabqa illa yadu, ko kaman ba abin da ya saura sai hannu.